أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. معك والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan maraice na Lahadi, 4 ga watan Ramadan a shekara ta 1444 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 26 ga watan uku a shekara ta 2023 miladiya. A yau za mu yi darasi na huɗu cikin wannan sura mai albarka, ko cikin wannan wata mai albarka na Ramadan. In ba manta ba, jiya mun fara karatu cikin Suratul Baqara, inda muka tike da ƙarshen aya ta 5. Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 6, kuma wannan shine darasinmu na biyu a cikin surar. Za mu tashi faɗin Allah Maɗaukakin sarki: innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
Ubangiji ya ce innal ladhina kafaru, lallai waɗanda suka kafirta. Mala ya ce ka Abi Jahlin wa Abi Lahabin wa nahwihima, irin kafiran farko kamar Abu Jahal, wanda shine Amru ibn Hisham, wa Abu Lahab, da kuma irin Abu Lahab, da wa nahwihima, da makamantansu. Ma'ana dai duk wanda ya kafircewa Allah, ya kafircewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko a zamanin da ko a zamanin yanzu, ko lokacin da manzon Allah yake raye ko bayan rayuwarsa. Ubangiji ya ce sawa'un alaihim, irin waɗannan daidai ne gare su, a anzartahum, ko ka gargaɗe su, am lam tunzirhum, ko ma baka gargaɗe su ba, la yu'minuna, ba za su yi imani ba. Domin duk wanda ya rayu da annabi, hujjoji suka bayyana gare shi, annabi ya wa'azi ya ji, amma kuma bai yi imani ba, to kana tsammanin kuma akwai wani wa'azi da zai masa amfani? Kana tsammanin akwai wani gargaɗi na mai gargaɗi da zai canja shi? Da haka Allah yana faɗar wannan ne don ya kwantar da hankalin annabi sallallahu alaihi wasallam cewa daga cikin kafirai fa akwai wanda Allah ya riga ya kaddara musu mutuwa akan kafirci. Da haka wa'azin mai wa'azi baya canja su, ko da mai wa'azin nan annabi ne, kuma ko da sun yi zamani da annabin sun gan shi. Al-Imam Ibn Kasir ya ce malaman tafsiri sun yi magana game da sababin saukar wannan ayar. Ya ce wa qala Aliyu ibn Abi Talha an Ibn Abbas fi qawlihi ta'ala innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Abdullahi dan Abbas ya ce game da wannan aya, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ya Harisu ay yu'mina jami'un nasi. Annabi yana kwaɗayi da san yaga dukkanin mutane sun yi imani, dukkan mutane sun shiga addinin musulunci, sun samu damar shiga aljanna. To amma shi kuma Allah mai kowa mai komai bai kaddara haka ba. Wa yutabi'uhu, kuma annabi yana son duk mutane su bi shi alal huda, akan shari'a. Fa akhbarahu Allah ta'ala, to shine sai Allah madaukakin sarki yake bashi labari annahu la yu'minu illa man sabaqa lahu min Allah as-sa'ada fi dhikri al-awwal, cewa ba fa kowa zai imani ba sai wanda Allah ya riga ya kaddara masa tun a matakin farko cewa zai yi imani. To haka nan wala yadhillu illa man sabaqa lahu min Allah shaqawa fi dhikri al-awwal, ba wanda zai bace sai wanda Allah ya rubuta masa bata da tsiya tun a matakin farko. Malamai suka ce lokacin da Allah ya halicci Annabi Adamu alaihi salatu wassalam, Ubangiji ya halicci dukkanin 'ya'yan Adam a lokacin muna a matsayin ƙwayar halitta, ba mu kai ga an halicce mu ba, muna a matsayin ƙwayaye.
To sai Allah Maɗaukakin sarki ya dimtsu wasu daga cikin waɗannan ƙwayaye, sai ya yi dama da su, ya ce ilal jannati la ubali, ku tafi aljanna ba abin da ya dame ni. Sannan ya sake dintsar wasu daga cikin waɗannan ƙwayoyi na halitta, ƙwayaye na 'ya'yan Annabi Adamu, sai ya da hagu da su, ya ce ilan nari la ubali, ku kuma wuta za ku, ba abin da ya dame ni. Waɗansu malaman suka ce a'a, 'yan aljannan a ɓangaren daman Annabi Adamu aka zuba masa su, ‘yan wuta ɗin kuma a ɓangaren hagun Annabi Adamu aka zuba masa su. To shine sau da dama Ƙur'ani zaka ji yana cewa ‘yan hannun dama da ‘yan hannun hagu. Fa ashabul yamini ma ashabul yamin, wa ashabul shimali ma ashabul shimal, ko wa ashabul maimanati ma ashabul maimana, wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama. Daka ana nufin ‘yan daman Annabi Adamu wanda Allah ya kaddara musu shiga aljanna da rahamarsa da jin kansa, ‘yan hagun Annabi Adamu wanda kuma haka Allah ya ga dama ya kaddara musu shiga wuta bisa ga hikimarsa subhanahu wa ta'ala. To duk mutumin da kaga a duniya ya shirya, ya bi tafarki madaidaici, to tun a wannan lokacin yana cikin wanda aka sa su a hannun dama. Duk kuma wanda kaga ya kafirce, ya bauɗe, ya ƙi bin tafarki madaidaici, to tun a wancan lokacin yana cikin wanda aka sa su a hannun hagu. Babu wani abu da zai sauya in ba Allah da ya kaddara wannan kaddara ba. To da haka shi yasa Allah subhanahu wataala duk da ya aiko annabawa ya ce su zo su yi wa'azi, to amma bisa ga kaddarawarsa ya san akwai wanda wa'azin ba zai taɓa canja su ba. Ya san kuma waɗanda daman tuntuni ya kaddara musu shiriya, mai wa'azi kawai daɗa tishi zai yi. To shine Allah yake gaya wa annabi wannan sirrin dan ya kwantar masa da hankali, dan ya rarrashe shi, domin kada annabi ya tsargu da kansa ya ɗauka cewa matsalar daga gare shi ne. Dan sau da dama idan aka ce je kai kaza, sai kai kai abin ya ƙiwa, to wani lokaci zuciyarka na iya sa maka zargin ko kai ne ba kai daidai ba. Da haka annabawa sun yi iya abin da suke iyawa, sun sauke nauyin da Allah ya ɗora musu, sun yi haƙuri, sun jure, sun kau da kai, an cuce su, an gaya musu baƙaƙen maganganu, amma duk ba su fasa ba. To amma tare da haka shiriya dai ta Allah ce. Annabi baya iya shiryar da wanda Allah bai shiryar da shi ba. In ku Allah ya shiryar da mutum, to kuma baka da yadda ka iya da shi. Da haka Allah subhanahu wataala ya ce innal ladhina kafaru, lallai kafiran da kaga sun ki su yi imani da kai, to irin waɗannan kafirai ne na tun talatale, na tun fil azal Allah ya rubuta musu kaddara ta kafirci, kaddara ta shiga wuta. Allah ya tsare mu. Da haka wa'azinka ba zai iya tasiri a kansu ba, ba zai iya sauya su ba. Irin wannan ne abin da mutanen Annabi Shu'aibu suka ce da shi, sawa'un alaina aw wa'azta am lam takun min alwa'izin. Suka ce kai Shu'aibu, mu fa a wajen mu duk ɗaya ne, ko kai wa'azi ko kar kai. Ma'ana irin abin da ake cewa wai kai tayi karuwa ta ji mai wa'azi, ba canji. To irin waɗannan kafirai annabawa ba su da yadda suka iya da su, ballantana kuma sauran masu wa'azi. To amma Allah da hikimarsa, tare da ya san suwaye, ya san da wane da wane da wane ne, amma sai Allah bai kama sunansu ba ana. Domin in Allah ya kama sunansu, na farko ya tona asirinsu, shi kuma Allah kullum baya son tona asirin bawa. Kullum Ubangiji yana son ya suturta bawa. Inna Allah sittirun yuhibbu sitr. Allah mai suturtawa ne kuma yana son suturtawa. Na ɗaya kenan. Na biyu, in Allah ya tona asirinsu ya ce kamar wane da wane da wane da wane, wanda shi duk yana da list ɗinsu, to a lokaci guda ya kashe gwiwar kuma masu wa'azi. Yanzu da a ce wani annabi zai san da wane da wane da wane cikin mutanensa ba za su yi imani ba, to kaga ko da a ce yana da karsashin ya je ya wa'azi, to amma zai samu me? Zai samu suƙewa da karayar gwiwa da fitar da tsammani, domin ya san cewa ba za su shirya ba. Misali shine Allah ya san annabi Fir'auna ba zai shirya ba, Fir'auna wata zai shiga, amma tare da haka Allah bai gaya wa Annabi Musa ba, sai ya tura shi ya ce je ka kai masa wa'azi. Ba wai fa Allah bai san Fir'auna ba zai shirya ba, Allah ya san ba zai shirya ba. To me hikimar cewa Musa je kai masa wa'azi? Saboda shi Musa yayi wa'azin ya samu lada. Dan shi mai wa'azi lokacin da ya wa'azi, ko ka karɓa ko ka karɓa, shi fa ruwa ta sha, ciniki ya faɗa, ladansa Allah zai bashi. Ya rage maka kai ka bi wa'azi ko kar ka bi wa'azi, wannan tsakaninka ne da Allah. Amma shi mai wa'azi da yayi ya samu ladansa. Duk mutumin da zai maka nasiha, da ya maka nasiha, shi ladansa ya shiga, ya rage kai ka ɗauka ko kar ka ɗauka.
Wa man yuhajir fi sabilillahi yajid fil ardi muragaman kathiran wa sa'a wa man yakhruj min baytihi muhajiran ila Allah wa rasulihi thumma yudriku al-maut faqad waqa'a ajruhu ala Allah. Duk wanda Allah ya sa yayi aiki, da yayi aikin shi lada ake bashi, sawa'an aikin nan yayi ko bai ba, sawa'an an yi a inda wanda aka yi aikin dan shi ya amfana ko bai amfana ba. Ina fata an fahimci wannan. To da haka yana daga cikin hikimar Allah na bai tona asiran kafiran da ba za su musulunta ba, dan kada ya kashe gwiwar masu wa'azi. Yanzu idan a ce mu a Kano mun gane cewa yau duk kafirin da yake Sabon Gari ba zai musulunta ba, ko duk ba magujan da yake kewayen Kano ba zai musulunta ba, Allah ya riga ya rubuta, to yanzu ba za a samu ƙungiyoyin masu wa'azin maguzawa ba, ba za a samu masu wa'azin comparative religion ba, tattaunawa da waɗanda ba musulmi ba don a ganar da su ta hanyar nuna musu addinin su da inda suka kuskure masa, da kuma nuna musu addinin musulunci da inda yake na daidai. Ina fata an fahimci wannan. To da haka wannan yana daga cikin hikimar Allah. Shi yasa ya ce da Annabi Musa da ɗan uwansa Haruna, "Idhhaba ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha." Ka tafi da kai da ɗan uwanka Haruna zuwa ga Fir'auna, lalle Fir'auna yayi ɗagawa, ya ci tafi ƙarfin cikinsa, domin ya ce shi ma Allah ne, ya ce shi ne babban ubangiji sama da kowa. Amma tare da haka faqula lahu qawlan layyinan, ku gaya masa zance mai taushi, ku yi amfani da salo na jan hankali, salo na mutuntawa, babu cin mutunci, la'allahu yatadhakkar, domin ta yi ya tuntunu, aw yakhsha, ko ya ji tsoron Allah, tare da Allah ya san innahu la yatadhakkar wa innahu la yakhsha. Ina fata an gane. To da haka Allah subhanahu wataala ya ce innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Lalle waɗanda suka kafirce tun a matakin farko ya zama ba su yi imani ba, wasu daga cikin su, sawa'un alaihim, duk ɗaya ne gare su, a anzartahum, ko ka gargaɗe su, am lam tunzirhum, ko kar ka gargaɗe su, la yu'minuna, ba za su yi imani ba. To a nan malamai suka ce duk da wannan ayar ta faɗi kafirai, amma ba tana nufin dukkanin kafirai ba, tana nufin waɗansu daga cikin kafirai ne. Amun ne urida bihil khas ko urida bihil khusus, ma'ana kalma ce gaban miya, amma ba kowa da kowa ake nufi da ita ba. Domin idan ka ce kafiri, to ai dukkan kafiri ya shiga. To amma ba kowane kafiri ba ne wanda ba zai shirya ba daga baya. Cikin kafirai akwai waɗanda suka shirya, kuma akwai wanda nan gaba ma za su shirya, amma akwai wanda kwata-kwata ba za su shirya ba, jiya ba su shirya ba, yau ma ba za su shirya ba, kai in ma gobe za a kai su ba za su shirya ba. To irin waɗannan daban ne, ba dukka ba ne. Shine kamar wanda malam ya buga misali da su, irin wanda suka mutu akan kafircin, irin su Abu Jahal. Abu Jahal ko yau ya zo a kafiri zai mutu, ko gobe ya je ba zai musulunta ba, ba abin da zai canja a kansa. To haka Fir'auna, Fir'auna ko ya riski zamanin Annabi Muhammad ba zai musulunta ba, irin yadda bai musulunta ba a zamanin Annabi Musa, domin Allah ya riga ya rubuta masa bakar kaddara ta kafirci. To su ne wanda Allah ya ce innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azab al-alim. Waɗanda fa Allah ya riga ya rubutun kaddara mummuna a kansu cewa wuta za su shiga, to waɗannan fa ba za su taɓa imani ba. Walau ja'atuhum kullu ayatin, in kowace aya ce ma za ta zo musu ba za su yi imani ba. Ayoyin Attaura sun zo ba su yi ba, inda na Linjila za su zo ba za su yi ba, in na Qur'ani ma za su zo ba za su yi ba. An gane ko? Shine Allah ya ce hikmatun baligatun fama tughnin nuzur. Ga hikima ta kai hikima, amma gargaɗi bai musu amfani ba. Saboda me? Saboda kaddara mummuna da Allah ya rubuta a kansu. Allah ya tsare mu. Malamai suka ce da wannan ya kamata dukkan bawa ya bi Allah a sannu a sannu, ya yi taka tsantsan. Ko kai yau da kake ganin kana cikin musuluncin, baka san da me zaka cika ba, ba farkon ba, ƙarshen ba, girin girin ba ta yi mai. Yaso da dama wani takamarsa an haife shi a musulunci, iyayensa musulmai ne, wannan baya baka garantin zaka mutu a musuluncin. Shi yasa duk wanda ya san Allah sani na gaske baya miƙe kafa, baya shantakewa, baya ganin shi ya ci dubu sai ceto. Annabawa zaka ga suna cewa rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Ya Allah, kada ka kautar da zukatanmu daga kan shiriya bayan ka shiryar da mu. Ya Ubangiji, kai mana baiwa da agaji na shiriya daga gare ka, lalle kai kai ne mai kyauta. Nana Ummu Salama take cewa ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ɗaya daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam tace nakan ji idan Annabi yana yin sallar dare, idan ya kafa goshinsa a ƙasa yayi sujada, yana cewa Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik.
Ya Allah mai jujjuya zukatan bayi, ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Ma'ana kada ka kautar da zuciyata, kada ka canja ni daga shari'a ka mai da ni bata. Ummu Salama ta ce sai na tambayi manzo Allah, me yasa kake faɗar haka? Shin zukata daman suna iya canjawa? Sai ce ai dukkanin zukatan bayi suna tsakankanin yan yatsu biyu ne daga cikin yan yatsun Allah, shi yake jujjuya su yadda ya so. Yau zaka iya ganin mutum akan shari'a, gobe kaga ya zama batacce, gobe kuma zaka iya ganin wani akan bata, jibi kuma kaga ya shirya. Haka Allah yake caccanja al'amura. Da haka bawa sai ya bi Allah a sannu, kada ya shantake, kada shedan ya ruɗe shi, kada ka rinka jin cewa ai kai dole ne ma ka shiryu. Dole na me? Ba wani dole a cikin sha'anin Allah. Rahama ya ma da jin kai ya sa ka cikin shiryayyu, in ya ga dama kuma sai ya fitar da kai, kuma in ya fitar da kai ba wanda ya isa ya ce masa dan me. Subhanahu wata'ala, inna rabbaka fa'alun lima yurid. Domin Allah yana yin abin da ya so a lokacin da ya so kuma akan wanda ya so. Allah ka tabbatar da mu a shirya da shiryarka.
Ba da lada.
Ubangiji madaukakin sarki ya ce sawa'un alaihim a anzartahum. Mala ya ce kalmar a anzartahum bi tahqiqil hamzataini, an karanta a anzartahum, alhamza ta biyu da alhamza ta farko duk an fade su. Amma a wata kira'ar an karanta da alhamza ɗaya banda ɗayar, anzartahum a madadin a anzartahum, kira'ar Nafi almadani kenan. Ubangiji madaukakin sarki ya ce la yu'minun. Mala ya ce fala tama'a ila fi imanihim, dan haka abin nufi kada ka ma yi tsammani dangane da ire-iren wannan kafirai cewa za su yi imani. Wal inzaru, abin da ake nufi da inzar gargaɗi, ilamun ma'a takwif, shine sanarwa tare da tsoratarwa. Da haka al inzaru da aka ce a anzartahum, ma'ana ka ko ka sanar da su tare da tsoratar da su a cikin sanarwar, to sanarwar da tsoratarwar ba za ta yi musu amfani ba. Saboda me? Khatama Allahu ala qulubihim, domin Allah ya riga ya rufe zukatansu, alheri baya shiga. Malai ce ɗaba alaiha, Ubangiji ya lulluɓe su, wastawthaqa, dan haka ya tamke su, fala yadkhuluha khairun, alheri baya shiga. Ita zuciya kamar yadda manzo Allah ya sifanta ta kamar kwalba ce. Ita kwalba idan tana buɗe ko kofi kuma tana zaune akan gindinta yadda ya kamata, to dukkanin abin da ya taho ta sama sai ya shiga cikinta. Idan ka je zaka ɗebi ruwa a famfo da kofinka a buɗe kuma a daidai, ko kwalbarka a buɗe kuma a daidai, da ka kara ta a jikin famfo, ruwa in ya zo sai ya shiga cikinta. To amma idan ka kifa ta, duk ruwan da ya taho sai dai ya daki bayan ta ya gangare. To zuciya Allah subhanahu wata'ala yana iya mata haka, ya kifa ta, ya zama duk abin da ya taho ta sama ba zai shige ta ba, sai dai daki bayan ta sai ya gangare. Irin yadda kaga kwalbar da take a kife ko kofin da yake a kife, in an sa shi a famfo ruwan baya shiga cikinsa, sai dai ya rinka gangarewa. To haka zukatan kafirai suke, waɗanda Allah ya riga ya fushi da su, ya riga ya rubuta musu ƙaddar kafirci, a kansa za su rayu kuma a kansa za su mutu. Duk yadda wahayi yake sauka daga sama da duk yadda imani yake gararowa daga sama, ba zai shiga zukatansu ba, sai dai ya rinka gangarewa ta bayansu. Shi yasa zaka ga an karanta maka aya kai tai maka tasiri, amma shi kafiri an karanta masa ba tai masa tasiri ba. Kai ka ji tsoron Allah cikin wa'azi, ka canja rayuwarka, ka canja miyagun ayyuka da kyawawa, shi ko babu abin da yake canja shi. To saboda me? Saboda zukatanku ba iri ɗaya ba ne ba. Kai zuciyarka a buɗe take, tana karɓar dukkanin saƙo na alkhairi in ya taho, shi ko tasa a kifa take, da haka duk yadda saƙon alkhairi ya zo ba zai shiga cikinta ba. Shine ma'anar khatama Allahu ala qulubihim, Allah ya riga ya rufe zukatansu, ya kifa su ƙasa, da haka alheri baya shiga. Wa ala sam'ihim, haka nan kunnuwansu, ma'ana kunnuwansu ma Allah ya toshe, jin saƙo na alkhairi baya yi, baya shiga gare su. Malai ce ai mawadi'aha fala yantafi'un bima yasma'una min alhaqi, kunnuwan nasu Allah ya toshe su, ya dode su, ba wai toshiya irin wadda ido ke gani ba, toshiya ta ma'ana. Allah ya sa wata rariya da ido baya gani a kunnuwan kafirai, da haka duk lokacin da saƙon gaskiya ya tafi zuwa ga kunnuwan baya shiga, sai dai su ji sautin amma ba za su karɓi ma'anar ba. In aka ce Allah ya ce kaza za su ji, amma tataccen saƙon na abin da Allah ya faɗa, to shi kuma wannan baya isa zuwa ga zukatansu. Shine ma'anar wa'ala sam'ihim, Allah ya toshe kunnuwansu kamar yadda ya kifa zukatansu. Mala ya ce fala yantafi'una bima yasma'unahu min alhaqi, dan haka duk abin da za su ji na gaskiya ba za su amfana da shi ba. Shine abin da Allah yake nufi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha.
Ga su da zuciya amma ba sa fahimtar gaskiya da ita, ga su da idanduna amma ba sa ganin daidai su yi aiki da shi, ga su da kunnuwa amma ba sa jin gaskiya ballantana su yi imani da ita. Wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir. Idan suka gama ayoyin Allah sai su kangare musu, sai su ce ai tsafi ne kawai wanda ake hakaitowa. Wa in yaraw sabilar rushidi la yattakhidhuhu sabilan wa in yaraw sabilal ghayyi yattakhidhuhu sabilan. In sun ga hanyar gaskiya ba za su ɗauka hanya ce irin wacce ta dace abu ba, da haka su ba za su bi ta ba. Amma da za su ga hanyar bata da son zuciya, to wannan ita kuma ita ce hanyar bi a wajen su. Ubangiji ya ce wa ala absarihim ghishawa, kuma Allah ya sanya rufi akan idandunansu. Kalmar ghishawa ai ghita, tare da cewa kalmar khatmu ita ma tana nufin at-taba'u wal istithaqu, sai dai malamai suka ce akwai bambanci. Akwai murfin da yake hawa kan ido, akwai kuma murfin da yake hawa zuciya ya hau kunne amma baya hawa ido. A larabci murafan guda biyu sunansu yana da bambanci. Murfin da ake rufe zuciya da shi ko a rufe kunne da shi ana kiransa da suna khatamu ko taba'u. Amma murfin da ake rufe zuciya da shi, shi kuma ake rufe ido kai da shi, shi kuma ana kiransa da suna gishawa. Shi yasa malamai suka ce khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim, aya ta cika. Wa ala absarihim gishawa sabon zance ne, ko in ce magana ta cika. Wa ala absarihim gishawa kuma magana ce sabuwa. Daka wawun din da ke kan wa ala absarihim gishawa ba wawul adafi ba ne, wawul isti'nafi ne, wawul ibtida'i ne, ma'ana sabon zance ne. Kar ka ɗauka cewa ana nufin khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim. A'a, khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim ne. Daga nan ma'ana ta cika, wa ala absarihim gishawa kuma sabon zance ne. Ma'ana dai dan mu gane cewa a larabci ana da bambanci tsakanin sunan marufin ido da kuma marufin zuciya, da kuma sunan marufin zuciya da kuma marufin kunne. Da haka Allah subhanahu wata'ala a wata ayar cikin suratul Jasiya ya ce afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilm wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi, sai ya ce wa ja'ala ala basarihi ghishawa. Daidai da khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim, amma wa ala absarihim kuma gishawa. Kaga an raba tsakani biyu, al-gishawatu alal absari, amma al-khatamu alal qalbi wal asma'i. Wannan ita ce ka'ida. Wannan kamar yadda Qur'ani ya fayyace kansa da kansa kenan. Da haka Allah madaukakin sarki ce a idan dinan su mun sanya murfi, dan haka ba za su ga daidai ba ganin da zai yi musu amfani. Malai ce fala yubsiruna alhaqa, da haka ba sa ganin gaskiya gani mai amfani. Walahum azabun azim, kuma kafirai suna da azaba mai girma, ai qawiyyun mai ƙarfi, da'imin dawwamammiya fi duniya, a nan gidan duniya. Malai ce bil asari, ta yadda in an yi yaƙi Allah ya ba da damar in an yi galaba a kansu a kama su a matsayin fursunonin yaƙi, wal qatli, kuma a kashe su a wajen jihadi, wa adami itmi'inanin nafsi, sannan kuma zuciyarsu ba za ta taɓa samun kwanciya ba da nutsuwa ba, domin zuciya tana samun nutsuwa ne da kwanciya in ta yi imani da Allah. Matuƙar zuciyarka ba ta da imani da Allah, ko me za a baka a duniya ba za ka ji daɗin rayuwa ba. Shi yasa za ka ga kafirai ƙarshen makomarsu sai dai su sha guba su kashe kansu ko su faɗo daga sama ko makamancin haka. Suna da wadata, ba su rasa ci ba, ba su rasa sha ba, amma suna da wata damuwa ce a cikin zuciya. Damuwan nan kuɗi ba zai taɓa warware ta ba, muƙamin duniya ba zai taɓa warware ta ba, haka nan lafiyar jiki ba za ta taɓa warware ta ba. Kaɗai abin da zai warware wannan damuwar shine imani da Allah. Shine Allah ya ce innal allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Waɗanda suka yi imani su ne wanda zikirin Allah, tuna Allah, karanta ayoyinsa, imani da shi, yadda da duk abin da ya ce a yadda da shi, yake sa musu natsuwa a zuciya. To shi ko kafiri da bai da wannan imanin, babu abin da zai sa masa wannan nutsuwar da wannan kwanciyar hankalin. Da haka walahum azabun azimun, azaba mai girma tana nan a tattare da su a duniya da kuma a lahira. To a duniya din na daga cikin azabar shine rashin samun kwanciyar hankali da rashin samun nutsuwa. Malai ce wa fil akhirati bin naril mu'abbadati alaihim, in kuma an je lahira to akwai wuta wacce za a dawwamar da ita a kansu, ta ci gaba da azabtar da su, ta ci gaba da kona su. To idan muka lura da kyau, waɗannan ayoyi guda biyu Sun yi magana ne akan nau'i na biyu na cikin nau'ukan mutane guda huɗu da muka ce suna Madina, su ne kafirai. An yi bayani akan muminai a matakin farko cikin ayoyi guda huɗu ko guda biyar. Yanzu kuma an yi bayani akan kafirai wanda su ne aji na biyu, wanda suke kishiyantar muminai kai tsaye, su kuma cikin ayoyi guda biyu. Da haka yanzu ayoyin da za su zo mana gaba magana ne akan munafukai, su kuma 'yan baina baina, 'yan raba kafa, su ba cikakkun musulmi ba, su kuma ba cikakkun arna ba, domin sun ɗebi waɗansu sifofi na musulunci kuma sun haɗa da wasu na arnanci. Shi yasa Allah ya ce la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i. Su ba 'yan cikin can ba ne 100%, kuma ba 'yan cikin nan ba ne 100%, 'yan raba kafa ne. Sai Allah ya ce mai
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Allah ya ce wa minan nasu, daga cikin mutane, man yaqulu, akwai wanda zaka ji yana cewa amanna billahi, mu mun yi imani da Allah, wa bil yawmil akhir, kuma mun yi imani da ranar ƙarshe, ay yawmul qiyamati, ita ce ranar alqiyama, li'annahu akhirul ayyami, domin ranar alqiyama ita ce ƙarshen kwanaki na duniya. To daga cikin mutane akwai wanda zaka ji yana ikirarin cewa ya yadda da wannan rana za ta zo, to amma tare da haka wa ma hum bimu'minin, ba mai imani ba ne, ƙarya yake, domin da baki ya faɗa zuciyarsa bata yadda ba. Domin shi imani ka faɗa ne da baki kuma zuciya ta yadda. Matukar za ka faɗa da baki bai kai zuci ba, to bai zama imani ba, ya zama munafurci, ya zama raba ƙafa. To shine mala ya ce thumma ashara ila sinfi thalisi, a nan Allah yana nuni ne zuwa ga kaso na uku, wa humul munafiquna, su ne munafikai, allazina dakhalul islam bi alsinatihim, wanda sun shiga musulunci amma da baki, wa baqiyat qulubuhum alal kufri, amma zukatansu sun wanzu akan kafirci. To da haka Allah ya ce wa ma hum bimuminina, waɗannan mutane ba mu'minai ba ne. Mala ya ce ru'ya fihi ma'ana man, a nan an lura da ma'anar man da aka ce wa ma hum bimu'minin, saboda kalmar man a larabci ismul mausuli ce, ismul mausuli ne, sai dai ana amfani da shi ga mutum ɗaya ko ga mutane da yawa, ko ga maza ko ga mata. To da haka idan an yi amfani da ita a man da ma'anar mutum ɗaya, to abin da zai nuna maka shi hakan shine jumlatu sila, cikon zancen da zai zo a nan gaba. Da farko da aka ce man, sai aka ce ya ƙulu, kaga ya ƙulu mufradi ne, kaga kenan man ɗin a nan a ma'anar mufradi ta zo. To amma dan a ƙare ka da ilimi kasancewa tana iya zuwa da ma'anar da ba na mufrad ba, sama da mutum ɗaya. A ƙarshe sai aka ce wa ma hum bi mu'minin, su kuma ba mu'minai ba ne. Domin man ɗin a nan duk da lafazinta fi'ilin da ya zo bayanta ya nuna mufradi ne, to amma ma'anarta tana iya ɗaukar jam'i. An gane ko? Da haka Allah ya ce wa ma hum bi mu'minin, inda a ce mufradi kaɗai Allah yake nufi da ita, to a ƙarshen da sai ya kawo mufrad, sai ya ce wa ma huwa bi mu'min, amma sai ya ce wa ma hum bi mu'minin, dan a nuna maka ma'anar man tana iya zuwa da mufradi, tana iya zuwa da ma'ana kuma ta jami'i, ma'ana tana iya wakiltar mutum ɗaya kuma tana iya wakiltar mutane da yawa. Za ka iya cewa man anta, za ka iya cewa man antum, waye kai waye ku, duk man a larabci. An gane ko? Da haka Allah ya ce wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Malai ce wa fi dhamiri yaqulu lafzuha, a cikin damirin yaqulu kuwa an lura ne da lafazinta, lafazinta mufradi ne amma ma'anarta tana iya ɗaukar jam'i. Ubangiji ya ce yukhadi'una Allah, abin da yasa aka ce su ɗin ba muminai ba ne saboda sun faɗa ne suna masu yaudarar Allah. Me ake nufi da yaudarar Allah a nan? Suna cewa sun yi imani ne dan musulmi muminan ƙwarai su yadda da su, su saki jiki da su. To shi musulmi mumini na ƙwarai kadara Allah ce, hajar Allah ce. Idan ka cuce shi kamar Allah ka cuta. Dan Allah ya nuna mana haka sai ya ce munafukai suna yaudarar Allah, tare da cewa shi Allah baya yaudaruwa. Domin idan za a fayyace maka ma'anar yaudara, to Allah ba za a taɓa iya yaudararsa ba. Me yaudara shine a gaya maka abu a fili ka ɗauka haka ne, amma a ɓoye kuma ba haka ba ne, kuma baka sani ba.
To shi ko Allah ba yadda za ka ɓoye masa abu, ba yadda za ka gaya masa wani abin daban kuma ya zama bai san wani abin ba daban tattare da kai. Shi Allah ko ka faɗi filinka ko ka ɓoye shi, ko ka bayyana abin da ke cikin ranka ko ka ɓoye shi, duk ya sani. Qul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah. Ubangiji ya ce ko ku ɓoye abin da ke cikin zukatanku ko ku bayyanar, ni din na sani. To ita ko yaudara shine ka nuna wa mutum a fili kana tare da shi dan ka san bai san ɓoye ba, to a ɓoyen kuma sai ka saba masa. To amma a nan Allah ya ce munafukai suna yaudarar Allah, ba wai dan Allah ana iya yaudararsa ba, shi Allah ba zai yaudaru ba, amma dan ya nuna maka girman mumini, wanda ya yaudari mumini kamar wa ya yaudara? Allah, saboda shi mumini kayan Allah ne. Da haka Allah ya ce yukhadi'una Allah, abin da yasa muka ce ba muminai ba ne saboda yaudarar Allah suke. To ta yaya? Sai Allah ya ce wallazina amanu, saboda suna yaudarar muminai, suna ce da muminai mun yi imani a zahiri, amma a baɗini ƙarya suke musu. Shine aya za ta faɗa a nan gaba, wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. In suka gamu da muminai sai su ce mu ma fa mun yi imani tare da ku, mu ma ƴan uwanku ne. Amma kuma in suka keɓance zuwa ga kafirai sai su ce kai ku ƙyale wa'yancan, zira su muke yi, ba'a muke musu. Wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza khala ba'dhum ila ba'din qalu atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaykum liyuhajjukum bihi inda rabbikum. Da haka dai suna gaya muminai da baki abin da suke ganin muminai za su yadda da shi in sun ji daga wajensu. To shine sai su ce musu ai mu muminai ne, mu ma mun yi imani tare da ku, dan su sa muminai su yadda da su, su saki jiki da su, su kuma alƙalin alhalin ba da gaske suke ba, sai su rinka ɗaukar asiran muminai a wannan lokacin da sirrukansu suna zuwa suna gaya wa kafirai, su ne wa kafirai leƙen asiri a cikin muminai. To wannan shine tsantsar munafurci. Da haka Allah subhanahu wataala a nan yana tona mana asirin munafukai ne, yana kuma nuna mana illar munafurci, kuma yana nuna mana ɗabi'u irin na munafukai. Hikimar hakan dan mu san munafukan, mu san irin zama da su da za mu yi. Na biyu kuma dan mu san miyagun ɗabi'un nasu, dan mu ma mu nisance su. Na uku kuma dan mu ji mummunan tanadin da Allah ya wa munafiki da kuma munafurci, domin mu ma mu shiga taitayin mu. Da haka Ibnu Kasir ya ce annifaqu, shi munafurci, huwa izharul khairi wa israru sharri, shine mutum ya bayyanar da alheri a fili amma a zuciyarsa ya ɓoye sharri. Sai ya ce wa huwa anwa'un, munafurci iri iri ne. I'tiqadiyyun, akwai munafurcin da ya riga ya kama zuciya, ya zame wa mai yinsa kamar aqida, ba zai iya denawa ba, ya riga ya ci jikinsa. An gane ko? Ya ce wa huwa yukhallidu sahibahu fin nari, mai irin wannan munafurcin to shi da kafirai in sun shiga wuta ba fita, dindindin ne. Ko da a duniya yana sallah, amma in ya mutu da shi da kafirai Allah zai haɗa su a wuta kuma ba za su fita ba. Shine Allah ya ce inna Allah jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'an. Allah zai tattara kafirai da munafukai cikin wutar jahannama baki ɗaya. To waɗanne irin munafukai ake nufi? Wanda munafurcin su ya kai munafurci na ƙuduri, munafurci na aƙida, munafurcin ya riga ya zame musu jini da tsoka a jikinsu. Sannan Ibnu Kasir ya ce wa amaliyun, akwai munafurcin da bai kai zama aƙida ba, bai riga ya ci jikin mai yinsa ba, yana yinsa ne sama-sama amma bai riga ya shiga jikinsa ba. Shine kamar idan mutum zai yi magana ya yi ƙarya, wannan ma ɗabi'a ce ta munafurci, munafurci ne na aiki. Ai alkawari da shi ya saba, ɗabi'a ce ta munafurci, munafurci ne na aiki. A yi faɗa da shi ya yi ta husuma ba zai rabu ba, mai taurin kai wajen rabuwar faɗa, wannan ma ɗabi'a ce ta munafurci, amma munafurci na aiki. Shi irin wannan munafurcin babban zunubi ne, amma me shi baya dawwama a wuta koda ya shige ta. To kaga ka sai ka karanci kanka da kanka da ɗabi'unka da halayyarka. Manzo Allah ya ce ayatul munafiqi thalath, alamomin munafurci guda uku ne. Daga ciki idza hadatha kadhab, in mutum zai yi magana sai yayi ƙarya. Ƙarya a cikin magana ta yau da kullun alama ce ta me? Munafurci. Wa idza wa'ada akhlab, in aka yi alƙawari da shi ya saba, saba alƙawari alama ce ta me? Ta munafurci. Wa idza atumina khan, in aka amince masa yayi ha'inci, a baka amana ka ci amana, alama ce ta me? Ta munafurci. Duk me yin haka ba za ka ce da shi tsantsar munafiki ba, amma yana da ɗabi'un munafurci. A wata ruwayar ya ce wa idza khasama fajar, kuma in ana faɗa da shi yana da riƙo, baya hucewa, baya haƙuri. An gane ko? Ko in an yi masa kayan kara sai yayi na itace.
Idan zai rama baya yin daidai ruwa daidai kurji, sai ya wuce gona da iri, sai ya wuce makaɗi da rawa. To wannan ma duk ɗabi'a ce ta munafurci. Allah ya yarda in an taɓa ka ka iya ramawa, amma ka'idar kar ka wuce abin da aka yi maka. Fa in aqabtum fa aqibu bimithli ma uqibtum bihi, faman itada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma atada alaikum. In ba za ka haƙura ba, to kai daidai yadda aka yi maka. To amma wucewar to ɗabi'a ce ta munafurci. A wani hadisin manzo Allah ya ce thalathun man kunna fihi, ko arba'un man kunna fihi, a wani lafazi kana munafiqan khalisan. Abubuwa guda huɗu duk wanda ya haɗa su to ya zama tsantsar munafiki. Da haka sai ka kalli kanka, shin ka haɗa su duka ko wasu kake da su banda wasu? Manzo Allah ya ce wa man kanat fihi khaslatun minhunna, wanda yake da wasu daga cikin su ba duka ba, kanat fihi khaslatun minan nifaq, zaka ce da shi yana da ɗabi'un munafurci, amma ba zaka ce da shi tsantsar munafiki ba. Sai ce hatta ya ba'aha, sai in ya daina. Ashe ana denawa. Na farko shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza haddatha kadhab, wa idza wa'ada akhlab, wa idza ahada gadar, wa idza khasama fajar. Da haka waɗannan ɗabi'u lalle lalle mu kiyaye su, mu kula da su, kuma mu yi ƙoƙarin rabuwa da su, domin miyagun ɗabi'u ne. Saba alƙawari ko yaya yake, ƙarya ko yaya take, cin amana ko yaya take, ba sai ta kuɗi ba, ko ta magana. Aka ce da kai wani zan gaya maka magana amma kar ka gaya kowa, amana ce. In ka faɗe ta ka ci amana, da kai da wanda aka bashi kuɗi ya ci duk ɗaya ne, domin amana ba sai ta kuɗi ba, ta magana ma amana ce. To da haka Ibnu Kasir ya ce akwai munafurci na aiki, wa huwa min akbari dhunubi, shi wannan yana daga cikin manyan zunubai, kama sayati tafsiluhu, kamar yadda bayanin sa zai zo a nan gaba, fi mawdi'ihi, a wajen da za a yi bayanin insha Allah ta'ala idan Allah ya so. Yace wa hadha kama qala Ibn Jurayj, al munafiqu yukhalifu qawluhu fi'lahu, kamar yadda Ibn Jurayj ya faɗa, ya ce shi munafiki kullum maganarsa daban, aikinsa daban. Wannan ma alama ce daga cikin alamomin da za ka yi wa kanka da kanka jarrabawa ka gane shin in ka faɗi magana, magana tana daidai da aikinka? Saɓawa abin da ka faɗa a aikace shi ma alama ce daga cikin alamomin munafurci. Wa sirruhu alaniyatahu, sannan ɓoyanka ya saɓa da filinka, a ɓoyanka daban, a filinka daban. To wannan ma ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'un munafurci, kuma alama ce daga cikin alamominsa. Wa madkhaluhu makhrajahu, sannan shigarka ta saba da fitarka, wannan ita ma alama ce ta munafurci. An gane ko? Wa mashhaduhu maghibahu, sannan filinka ya saba da ɓoyanka. Abin nufi dai shi musulmi dangane da abin da ya shafi addini da abin da ya shafi mu'amala da mutane, so ake ya zama kaifi ɗaya, in a in a a a, musamman a lokacin da yake mu'amala da ƴan uwansa musulmai. Ba ka da wani abu da za ka ɓoye wa ɗan uwanka musulmi. An gane ko? To amma in kana mu'amala ne da kafiri, kuma kafirin da ka san zai iya cutar da kai, to a nan ne aka ce kar ka nuna masa kaifi ɗaya. An gane ko? A nan ne zarin cikinka. Me laifi dan ka nuna masa bakin cikinka? Ai abokin kuka shi ake gaya wa mutuwa ko? To wannan shine. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce yukhadi'una Allah, lalle munafikai suna yaudarar Allah ne, wallazina amanu, saboda suna yaudarar mu'minai. Malai ce bi izhari khilafi ma abtanuhu, saboda suna bayyana da sabanin abin da suka ɓoye, min al-kufri, na daga kafirci, liyadfa'u anhum ahkamahu ad-dunyawiyya, kuma suna yin haka ne wai dan kar hukunce hukuncen musulunci na duniya su hau kansu, domin shi munafiki asali kafiri ne, to amma baya son a yi masa kuma mu'amala irin ta kafiri. To wace mu'amala ake wa kafiri? Shine na farko ba za a fare masa sallama ba. Shi kafiri ba a fare masa sallama. To shi kuma munafiki yana son in kuka gamu ka gaishe shi, kai masa sallama, ya ci albarkacin wannan sallama. To shi yasa sai ya nuna maka shi musulmi ne dan kai masa sallama. Sannan yana daga cikin abin da ake yi wa kafiri, in ya mutu ba za a yi masa sallah ba, ba za a binne shi a makabartar musulmi ba, ba za a ci gadansa ba. To shi duk munafiki baya son haka, yana so in ya mutu ya ci albarkacin a yi masa sallah, yana so musulmi su je su halarci jana'izarsa, yana so a binne shi a makabartar musulmi, yana so a raba gadansa in ya mutu, ko shi ma ya ci gadan waɗanda suka gabace shi musulmai. To duk wannan hukunce-hukuncen su ne munafukai ba sa so a yi musu, da haka sai suke nuna su musulmi ne domin su ɗauke wa kansu ire-iren waɗannan hukuncen wanda ake wa kafirai zalla ko tsantsa. An gane ko? To shi yasa Allah madaukin sarki a wata ayar ya ce innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idza qamu ila salati Qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Lalle munafikai suna yaudarar Allah, kuma shi ma zai rama, shi ma zai rama yaudarar da suke masa. Yaudarar da suke wa Allah a duniya, suna nuna su nasa ne, su tare da bayinsa suke, su sun yi imani da addininsa. Shi kuma zai rama sai an je ranar lahira. Za su shigo tawagar musulmi su taho karɓar lada, su zo za su shiga aljanna, sai Allah ya datse su, ya ce ba za a yi mun haka ba a nan. In a can na rufa muku asiri, a nan ba zan rufa muku asiri ba. Yawma yaqulu almunafiquna wal munafiqatu lil ladina amanu unzuruna naqtabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu nuran faduriba bainahum bisurin lahu babun batinuhu fihi ar-rahma wa zahiruhu min qibalihi al-azab. To kaga Allah ya rama yaudarar da suke masa. Nan ya rufa musu asiri, can ya tona musu. Nan sun shiga rububi, can kuma an ware su daga cikin mutanen ƙwarai, an musu hukunci irin nasu wanda ya dace da su na tsantsar munafukai. Da haka Allah madaukin sarki ya ce wa ma yukhadi'una ko wa ma yakhda'una a wata kira'ar, da ɗai ba kowa suke yaudara ba ko suke yaudare reniya da shi ba illa an fusa sai kawo kansu. Ko wa ma yakhda'una, ba kowa suke yaudara ba illa an fusa sai kawo kansu. Idan aka ce wane bai yaudari kowa ba sai kansa, to ya za a yi mutum ya yaudari kansa da kansa? Abinda ake nufi, sakayyar yaudarar a kansa za ta ƙare. Da haka kamar kansa ma ya yaudara, domin zunubin a kansa zai ƙare. To da haka wannan shine abin da ake nufi. Yana ganin ya yaudari wani, amma ƙarshe yaudarar kansa ta koma. Saboda me? Saboda mummunan sakamakon a kansa zai ƙare. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa ma yash'uruna, amma ba su sani ba. Malai ce li anna wabala khida'ihim, domin narkon sakamakon yaudarar tasu raji'un ilaihim, zai koma ne zuwa gare su. Fayaftadihuna fi dunya, za su kunyata tun daga nan duniya. Bibtila illahi nabiyahu ala ma abtanuhu, domin Allah zai tona asirin su, zai nuna wa annabinsa su. To yana daga cikin mummunan sakamako da munafiki yake tinkara ko yake gamuwa da shi a rayuwa shine tonuwar asiri. Shine Bahaushe ya ce ƙarshen munafiki jin kunya. Asalin munafurci ba wanda yake saninsa sai Allah, domin abu ne wanda yake a zuci. To amma Allah ya yi alkawari duk munafiki sai Allah ya tona asirinsa wata rana. Duk mutumin da yake zaune da kai ba da zuciya ɗaya ba, wata rana sai Allah ya nuna maka shi. Wannan yana daga cikin ƙarshen munafurci, yana daga cikin tozarta da kunyatar munafiki. Shi yasa Allah ya ce da annabi wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiquna wa min ahli al-madinati maradu ala an-nifaqi la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum sanu'adhibuhum marratayn. Ubangiji ya ce daga waɗanda suke yayyaɓa da kai, yana gaya wa annabi, daga cikin 'yan Madina da 'yan ƙauye munafiquna, akwai munafikai, maradu ala nifaqi, sun riga sun bari munafurci yayi katutu a zukatansu, ya zame musu ɗabi'a, ba za su iya daina ba. Ubangiji ya ce kai baka san su ba, amma mu mun san su. Sanu'adhibuhum marratayn, sai mun azabtar da su sau biyu. To mecece azaba guda biyu da Allah zai wa munafiki sau biyu? Ta farkon shine ya tona masa asiri a duniya, a gane shi ya kunyata. Sannan kuma a ranar lahira Allah ya sake tona masa asiri, ya dada kunyata shi, sannan kuma ya hada shi da kafirai ya sa su a cikin wuta. Allah ya tsare mu. To kaga ko da wannan, idan mutum yana da hankali da tunani zai gane munafurci ba abin yi ba ne ba. Abin da zai ja maka kunyata da tozarta a duniya, me ya zafi? Mala ya ce wa yu'aqabuna fil akhirati, kuma a lahira ay musu hukuba. Ubangiji ya ce wa ma yash'uruna, ba su sani ba, ai wa ma ya'lamuna anna khida'ahum li anfusihim. A yanzu a duniya ba su gane ba cewa munafurcin su akan su zai kare. Bahaushe ya ce munafurcin dodo yakan ci me shi. Wal mukhada'atu, mala ya ce kalmar mukhada'a a nan, huna a nan, min wahidin, daga ɓangare ɗaya ne, ka aqabtul lisa, kamar kalmar da Larabawa sukan amfani da ita ce aqabtul lisa. Asali a Larabci kullu ma ala wazani mufa'ala yadullu ala annahu sadirun min janibain. Duk abin da ya zo ala wazani mufa'ala a Larabci to yana nuna kayi ne an maka, ɓangare guda biyu ne suka yi abin. To amma ba kowane lokaci ba ne wannan ka'idar take yin aiki. Akwai lokacin da za a kawo abu ala wazani mufa'ala amma yana nufin ɗaya ne yayi, ɗayan bai yi ba. Da Allah ya ce yukhadi'una, kaga ala wazani yufa'iluna, ba yana nufin suna yi Allah ya nemi musu ba, a'a. Ko da ya ce wa ma yukhadi'una illa anfusahum, ba yana nufin suna yi ransu ta ne musu ba, a'a. Anan laisa ala babihi mukhada'a ala wazani mufa'ala, a nan ba a babinta ta zo ba.
Kamar yadda Larabawa sukan ce ne aqabtul lissa, aqabtu shi ma ala wazani fa'altu, shi ma ala wazani mufa'ala. Ma'ana idan ɗan sanda ya ce na lallasa ɓarawo, ba yana nufin na lallasa shi ya lallasa ni ba, ni kaɗai ne na lallasa shi amma shi bai mun komai ba. To amma dai sukan yi amfani da wannan lafazi ba tare da nufin ma'anarsa ba. Shine abin da malai yake nufi ana. Yace wa fi qira'a, ya zo a wata qira'ar wa ma yakhda'una ko wa ma yukhadi'una bil alif wa biduni al alif. A wata qira'ar wa ma yakhda'una ko wa ma yukhadi'una. Ubangiji ya ce fi qulubihim maradun, lalle munafikai a cikin zukatansu akwai cuta, ai shakkun wani faqun, shine shakka game da sha'anin Allah, wa nifaqun da kuma munafurci. Fa huwa yumridu qulubahum, wannan shi yake sa zukatansu suke samun rauni dangane ga barin imani, ay yudhifuha, yake raunana ta. Fa zadahum Allahu maradan, kuma sai Allah yake ƙara musu wani raunin, bima anzalahu min alqur'ani, ta sanadiyar abin da ya saukar na Qur'ani. Domin shi Qur'ani, kamar yadda muka faɗa a darasin baya, duk lokacin da ya sauka ɗayan biyu yake yi, ko dai ya ƙari mumini imani ko ya ƙara wa kafiri kafirci. Idan da kafiri abu guda biyu Allah ya faɗa sai bai yarda da su ba, yanzu kafircinsa na abu nawa ne? Biyu ne. To idan na uku ya sauka sai ya sake ƙin yarda da shi, yanzu kafircin ya zama nawa? Uku. Kaga kafircin ya ƙaru. To haka shi mumini idan Allah ya faɗa abu guda biyu sai ya yarda da su, kaga yanzu ya yi imani da abu guda nawa? Biyu. Idan na uku ya sauka sai ya ƙara imani da shi, yanzu imaninsa ya ƙaru ya zama nawa? Uku da abu guda uku. To shi yasa Allah ya ce duk lokacin da aya ta sauka ta ƙara wa muminai imani, ta ƙara wa kafirai kafirci. Wa idza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imanan fa amma alladhina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun wa amma alladhina fi qulubihim maradun fazadatuhum rijsan ila rijsihim wa matu wa hum kafirun. To da ka imani yakan karu kamar yadda kuma kafirci yakan karu, munafurci ma kuma yakan karu. Kafiri idan aya ta sauka ya kafirce mata, to kafircinsa ne ya karu. Mumini idan aya ta sauka ya imani da ita, to imaninsa ne ya karu. Munafiki idan aya ta sauka ya nuna a fili ya yadda da ita amma a ɓoye ya ƙi yin imani da ita, to kaga shi ma munafurcinsa ya karu. To shine ma'anar fi qulubihim maradun, daman a zukatansu akwai cutar munafurci. Fazadahumullahu marada, sai Allah ya ƙara musu wata, ma'ana ya sake saukar da aya suka ki sake yin imani da ita, sai munafurcin ya ƙara ƙaruwa. Walahum azabun alimun, kuma azaba mai raɗaɗi tana nan tana jiran su, bima kanu yakdhibuna, sakamakon ƙarya da suke wa mutane. In ka karanta da ƙira'ar yakdhibuna, a wata ƙira'ar bima kanu yukadhibuna, da abin da suka kasance suna yi na ƙaryatawa. Ɗaya daga cikin magabata ya ce suna ƙarya kuma suna ƙaryatawa, yakdhibuna wa yukadhibuna fi nafsil waqti. Munafiki abu guda biyu yake yi, in zai magana da ɗan uwansa mutum ya masa ƙarya, in kuma Allah ne ya saukar da aya ya ƙaryata. To kaga in ka karanta yakdhibuna sifar su ce, yukadhibuna ma sifar su ce. Domin akwai bambanci a larabci tsakanin kazaba da kuma kazzaba. Kazaba yayi ƙarya, kazzaba ya ƙaryata. Ai akwai bambanci ko? Yayi ƙarya wannan akan maganarsa ce, amma kazzaba ya ƙaryata to maganar waninsa ce. To dukkanin guda biyun munafikai suna yi. An gane ko? Walahum azabun alimun bima kanu yakdhibuna ko yukadhibun. Mala ya ce bit takfifi ay fi qawlihim amanna. Idan ka karanta bit takfif yakdhibuna ba tare da yin shadda akan zalum ba, kaga yakdhibuna kenan, ay fi qawlihim suna yin ƙarya, fi qawlihim cikin faɗarsu da suke cewa amanna mun yi imani, alhalin ƙarya suke ba su yi imanin ba. Wa bit tashdidi in ka karanta da shadda ay bi takdhibihim nabiyya, suna ƙaryata annabi in ya ce abu kaza haka ne su ce ba haka ba ne, ko da ba a fili ba a cikin zuciyarsu. Kamar yadda Allah ya ce idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibuna. In munafikai suka zo za su ce maka mun yi imani, mun rantse da Allah kai manzon Allah ne. Sai Allah ya ce lalle ku Allah ya san kai manzansa ne, amma Allah yana rantse maka munafikai ƙarya suke yi. Wannan rantsuwar da suka yi maka ba gaskiya bace ba, ba da gaske suke ba, rantsuwa ce ta baki bata kai zuci ba. Yurdunakum bi afwahihim wa ta'aba qulubuhum yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim. Fada suke da baki amma abin babu shi a cikin zuciya. Sai Allah ya ce
وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم يفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون.
Al-Imam Ibn Kasir ya ce wa inna ma nazalat sifatul munafiqina fi suwaril madaniyya li'anna Makkata lam yakun fiha nifaqun. Suratul Baqara da muke karantawa ai sura ce madaniya ko? Ma'ana wacce aka saukar da ita a Madina bayan Annabi ya yi hijira ya bar Makka. Duk surorin da zaka ji ana maganar munafikai, in ka bibiye su, surori ne 'yan Madina. Amma duk surorin Makka babu maganar munafiki, babu maganar munafurci. Saboda me? Saboda a Makka babu munafiki, a Madina ne aka samu munafurci. A Makka ɗayan biyu ne, ko musulmin gaske ko kafirin gaske. Amma a Madina ne aka samu 'yan raba ƙafa. Shi kuma daman munafurci yana samun gindin zama ne a cikin al'umma idan ya zama cewa musulunci ya baibayi ko ina da ko ina. Amma lokacin da idan mutum ya ce ya musulunta akwai ƙalubale, zai iya rasa ransa, to munafiki baya iyawa. An gane ko? Su daman munafikai 'yan tayi daɗi ne, 'yan ko ina ta faɗi sha ne. To wannan dan fa'ida, dan mutum ya fahimta ya gane, duk inda ka ji ana maganar munafiki to a surorin Madina ne, domin a Makka babu munafiki, a surorin Makka babu zancen munafurci. Ubangiji subhanahu wata'ala zai ci gaba da gaya mana halayyar munafukai da miyagun ayyukansu, ba dan komai ba sai dan mu sani kuma dan mu kiyaye. Ubangiji ya ce wa idza qila lahum, na daga cikin halayyar munafukai in aka ce da su, mala ya ce ai li haula'il munafiqina, ana nufin wa'ancan munafukai, in aka ce da su la tufsidu fil ardi, kada ku yi barna a ban ƙasa, bil kufri, ta hanyar aikata kafirci, wa ta'awiqi anil imani, kar ku hana mutane su yi imani, domin yana daga cikin ɗabi'un munafurci, shi munafiki bai yi imanin ba kuma baya so a yi. Duk mutumin da kaga yana cewa shi musulmi ne amma bai damu ba ko musulunci ya samu karuwa ko kai ya samu, shi bai dame shi ba, to ɗabi'a ce ta munafurci. Domin duk musulmin ƙwarai so yake kowa ma ya zama musulmi. Duk musulmin ƙwarai ƙoƙari yake ya yaɗa da'awar musulunci. Amma musulmin da ba ruwansa ko a shiga musulunci ko kar a shiga, to wannan munafiki ne, ba musulmin ƙwarai ba ne ba. Da haka abin da Allah yake so ya nuna mana a nan, na daga cikin ɗabi'un munafurci rashin damuwa da haɓakar musulunci, rashin damuwa da ci gaban musulunci. Shi yasa Allah ya ce da munafikai hum lil kufri yawma idhin aqrabu minhum lil iman, sun fi kusanci da kafirci sama da musulunci, domin sun fi son su ga ɗaukakar kafircin sama da ɗaukakar musulunci. Domin duk lokacin da baka so musulunci ya samu ƙaruwa ba, to ko ka faɗa ko kar ka faɗa, kafirci kake so ya samu ƙaruwa. Duk lokacin da baka so musulunci ya ci gaba ba, ba sai ka fito ka faɗa ba, aikinka ya nuna kafirci kake so ya ci gaba. Domin da musulunci da kafirci abokan abin nan ne, hamayya ne. In baka taimaki ɗaya ba, to ka sani ka taimaki ɗayan. In ka ƙi taimakon ɗayan, to ka sani ɗayan ka taimaka. An gane ko? To sannan yana daga cikin ɗabi'un munafurci ƙin karɓar kuskure. Ka yi kuskure, a gaya maka ka yi kuskure, amma ka ƙi karɓa, to wannan ɗabi'a ce ta munafurci. Wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun. In aka ce da su kada ku yi barna a ban ƙasa, zai ji ai mu daman masu gyara ne, ai mu kwata kwata ma ba ma barna. To kaga hangen kwakwalwarsu ta juye, yanzu su barna a wajensu ita ce me daidai. Suna barna, in aka ce da su kar ku yi barna, a madadin su ce to za mu daina ko za mu duba, sai su ce ai mu daman ba barna muke ba, gyara muke. Duk da kuma fa barnar suke yi. Kuma sannan shi munafiki yana daga cikin miyagun halayyarsa, yana jin kowa bai iya ba sai shi. Jin kowa bai iya ba sai kai, shi ma ɗabi'a ce ta me? Ta munafurci. Ko kai ka naɗa wa kanka wannan rawanin ko wani ya naɗa maka ka yadda, to ka zama munafiki. Ka yadda duk mutanen duniya za su iya daidai kamar kai, kuma duk mutanen duniya za su iya kuskure kamar kai. Kai ma za ka iya kuskure, wani ma zai iya yi. Kai ma za ka iya daidai, wani ma zai iya yi. Shi yasa Allah ya ce mana na daga cikin ɗabi'un munafukai su kaɗai su suka iya, duk wanda ba su ba bai iya ba. Alam tara ila allazina yuzakkuna anfusahum, ba kwa ganin masu koɗa kansu da kansu, in ba su ba ba wanda ya iya. Sai Allah ya ce balillahu yuzakki man yasha, rabu da su, ƙarya suke, Allah shi ke yaban wanda ya cancanci yabo.
Wala yuzlamuna fatila. Bayi in suka yi abin alheri, Allah ba zai zalunce su ba daidai da kan allura, daidai da silin gashi. Ba ka da buƙatar dan kayi alheri sai ka zo kana ni ne kaza, ni ne kaza. Bari in kayin, Allah zai nuna ko kana raye ko baka raye. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko cikin dutse ɗayan ku ya shiga yayi alheri, watan wata rana sai Allah ya fito da shi, sai an gani ko yana da rai ko ba bai da rai. Haka nan ko cikin dutse ka shiga kai sharri, watan wata rana sai Allah ya tona asirinka, ko kana da rai ko baka da rai. Haka baka da buƙatar sai ka zo ka yabi kanka ko ka wasa kanka. Damuwa da yaban kai ɗabi'a ce ta munafurci. Shi yasa Allah ya ce wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Ba sai kun tsaya kuna yaban kanku ba, Allah ya fi ku sanin masu tsoron sa a cikin ku, kuma shi zai fito ya yabe su. In ka ce zaka damu da ka yabi kanka, yan damfara ne kawai za su yi ta cin kuɗinka, kuma in Allah bai yabe ka ba, ba inda yaban zai kai. Yaban ba zai wuce garinku ba. Kai ko ma ina ya je sai ya dawo. Sharrin da kake binnewa sai Allah ya tono shi, sai ka dawo ka ci ji ɗan yatsa, ina ma duniya ba wanda ya san ka. To da haka dai wannan yana daga cikin ɗabi'un munafurci, dan mu sani mu kiyaye. Wa idza qila lahum aminu aw la tufsidu fil ardi qalu inna ma nahnu muslihuna. In aka ce da su kada ku yi barna a ban ƙasa, alhalin barnar suke, a madadin su karɓi wa'azi su gyara su canja, qalu sai su yi kifaɗi su ce inna ma nahnu muslihuna, mu daman masu gyara ne. An gane ko? Sai Allah madaukakin sarki ya ce ala, ku saurara ku ji, innahum lallai su kuwa humul mufsiduna, su ne tsantsan mabarnata. Domin duk mutumin da ba zai karɓi gyara ba to mabarnaci ne. Duk mutumin da bai yadda wani yana da alheri ba, shi kaɗai yake tunanin yake da alheri, bai yadda wani ya iya ba, shi kaɗai yake tunanin ya iya, bai yadda wani zai yi daidai ba sai shi, to wannan tsantsar mabarnaci ne, ba mai gyara ba ne ba. Domin ba gaskiya yake so ba, kansa yake so. Ba ci gaban al'umma yake so ba, ci gaban kansa yake so. In ci gaban al'umma kake so, to duk wanda ya mata daidai sai ka yadda ya yi daidai, kamar yadda kai ma aka yadda ka yi daidai. Duk wanda ya kuskure ya yadda ya karɓi kuskurensa, kai ma ka yadda ya yi kuskure ka faɗa masa, to kai ma in kai kuskure aka gaya maka sai ka karɓa. Wannan shine adalci. Ka aje kanka a matsayinka na ɗan adam. Amma in ka yadda cewa kai kai ka iya, ba wanda ya iya, to ko annabawa ba su faɗa haka ba. Ko annabawa da su ɗin su suka iya da iyawar Allah domin ya iya musu, amma ba sa cewa ba wanda ya iya sai su. Da haka mu kiyaye wannan, wannan ɗabi'a ce ta munafurci, Allah ya raba mu da ita. Ubangiji ya ce wa idza qila lahum, haka nan in an ce da su aminu kama amana nasu, ku yi imani man kamar yadda sauran mutane suka yi, ku ba da gaskiya mana kamar yadda sauran mutane suka ba da gaskiya. Annasu a nan ana nufin annabi da sahabbansa, domin a wannan lokacin babu wanda suka yi imanin sai su. Da haka ko ka faɗi sunansu ko kar ka faɗi sunansu, da ka ce masu imani da su kake, dan a lokacin a duniya ba wani mai imani sai su. Shi yasa sau da dama Qur'ani yakan ambaci kalmar nasu tare da cewa kalma ce gamammiya, kowa na iya shiga, amma ba kowa yake nufi da ita ba sai wani da wani. Domin annasu a wannan lokacin ba kowa ake nufi ba sai iya sahabbai da annabi sallallahu alaihi wasallam, dan su suka yi imani. Da haka shi yasa kalmar nasu takan zo da ma'anar annabi da sahabbai shi kadai, banda shi, banda wasunsu. Kamar yadda kuma kalmar nasu takan zo da ma'anar kafirai kadai, banda su ba waninsu. Kamar yadda kuma kalmar annasu takan zo da ma'anar munafikan su kadai, banda su babu waninsu. Kamar yadda kuma kalmar annasu tana zuwa da ma'anar dukkanin baki ɗaya, tana nufin sahabbai da annabi da kafirai ma da munafikai da ƴan ba ruwanmu da kowa da kowa. Domin Allah ya ce ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid in yasha yudhhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma dhalika 'ala Allah bi aziz. Annasu a nan kowa ake nufi. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unthan wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu, kowa ake nufi. Ya ayyuhan nasu inna wa'adallahi haqqun fala taghurrannakum alhayatud dunya wa la yaghurrannakum billahi algharur, kowa ake nufi. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalatas sa'ati shay'un azim, kowa ake nufi. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha, kowa ake nufi. Amma allazina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil, ba kowa ake nufi ba. Allazina qala lahumun nasu su ne waɗanda nasu suka ce da su, nasu a nan munafikai ake nufi. Innan nasa, Lallai nasu sun annasu a nan kuma kafirai ake nufi. Qad jama'u lakum, sun muku taron dangi, fakhshawhum, ku tsorace su, fazadahum imanan, amma hakan sai ya ƙara musu imani. Kaga a nan babu muminai a ciki, ana magana ne akan wasu ba muminai ba. So ake a sa wa muminai tsoro. Kafiran Makka ne za su yi yaƙi da Annabi, sai suka ɗauki 'yan propaganda munafukai, suka ce ku je ku tsoratar da su, ku ce ga mu nan mun musu mummunan tanadi don su firgita. To kaga a nan banda muminai, munafukai ne da kafirai suka shirya abin su. Shine Allah ya ce allazina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan. To amma a nan annasu kuma ana nufin muminai kadai. Wa idza qila lahum aminu kama amana nasu qalu anu'minu kama amana sufaha. Ubangiji ya ce idan aka ce da munafukai ku yi imani kamar yadda sahabbai suka yi, mala ya ce ashabun nabi qalu, sai su ce anu'minu kama amana sufaha, yanzu so kuke mu yi imani kamar yadda wawaye suka yi imani? Kaga jiji da kai da isa ko? Shi munafiki kowa in ba shi ba wawa ne, shi shine mai wayo a tunaninsa. Yanzu ka kalli Annabi da sahabbai suka dunkule suka ce da su wawaye, anu'minu kama amana sufaha. Su a wajen su ma yin imanin 100% ciki da ɓoye, fai da ɓoye, su suna ganin wauta ne. Ka yadda da Allah har zuci habbaka, su a wajen su wauta ne. Ka ɗauki dukiyarka ka bayar don taimakon addinin Allah har zuci kana neman lada a wajen Allah, su suna ganin wawa ne kai. Ka taimaki talakawa, su suna ganin baka san daɗin kuɗi ba. Humul ladzina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu wa idza qila lahum anfiqu mimma razaqakum Allah qalu anut'imu man law yasha'u Allah at'amahu. Daka su a wajen su yin addini da gaskiya rashin wayo ne, yin addini da gaskiya ƙauyanci ne, wauta ne. Wannan ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'un munafurci, Allah ya tsare mu. Ubangiji ya ce ala, ku saurara ku ji, an innahum humus sufaha'u, lallai su su ne tsantsar wawaye, walakin sai dai la ya'lamuna, bas sani ba. Irin abin da ake cewa gwano baya jin warin jikinsa. Shi duk mutumin da yake wa wani kallon wawa, shi baya ganin tasa wautar. Duk mutumin da yake wa wani kallon bai iya ba, baya ganin tasa rashin iyawar. Yayi irin abin da Bahaushe yake cewa laifi tudu, ka take naka ka hango na wani. To wannan yana daga cikin ɗabi'ar munafurci, Allah ya tsare mu. Abin lura a nan ya ƴan uwa shine har yanzu fa magana muke akan sifofin munafurci, tun daga wa minan nasi may yaqulu amanna billahi, har muka zo yukhadi'una aya ta biyu, har muka zo fi qulubihim ta uku, wa idza qila lahum ta farko ta huɗu, wa idza ala innahum ta biyar, wa idza qila lahum ta shida ko? To kun ga ku lura da kyau, muminai a farko da Allah zai magana a kansu ayoyi nawa ya musu? Hudu. Kafirai da Allah zai magana a kansu ayoyi nawa ya musu? Biyu. Amma ga munafukai yanzu muna wajen aya ta bakwai kuma ba a gama ba. Me wannan yake nunawa? Matsalar munafurci. Munafurci ya fi kafirci matsala. Matsalar munafikin musulmi ta fi matsalar kafiri, domin shi kansa kafiri baya iya samun riba da galaba a kan musulunci sai ya biyo ta wajen wa? Munafiki. Wannan yake nuna maka munafurci ba ƙaramin illa bace, munafurci ba ƙaramin sharri ba ne. To sannan ku kalli adalci na Allah. Duk kalmar da munafukai suka jefi muminai da ita, irin ta Allah yake ramawa da ita. Ba sa yin kayan karaye musu na itace. Saɓanin yanzu kai da wani zai zage ka zagi ɗaya sai kai masa 12. To Allah bai yadda da wannan ba. Fa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha. In an yi maka kayan kara kai na kara, babu na kara kai na itace. A farko su munafukai sun ce anu'minu kama amana sufaha, sai Allah ya ce ala innahum humus sufaha. Sufaha'u suka ce, sufaha'u aka ce musu, ba shikenan ba. La tufsidu fil ardi qalu inna ma nahnu muslihun, sai Allah ya ce ala innahum humul mufsidun. Da muslihuna da mufsiduna wazanin su ɗaya ne, ala wazani muf'iluna, duk da cewa kishiyoyin ma'ana ke gare su, amma dai daidai ruwa daidai kurji. To wannan ita ce ka'idar Allah. Wannan shine tsantsar adalci, da wannan Allah ya zama mai adalci. Ko zagin sa kai in zai rama, zai rama da irin kalmar da ka zage shi. Ko zagin bawansa kai zai rama masa da irin kalmar da kai amfani irin ta yake ramawa. Kuma da wannan annabawa suka kwaikwaya. Ku kalli tattaunawar Annabi Musa da Fir'auna. Walaqad atayna Musa tis'a ayatin bayyinatin fas'al bani Isra'il idh ja'ahum fir'aun faqala lahu inni la'adhunnuka ya Musa mashura, ala wazani maf'ula.
Qala laqad alimta ma anzala haula'i illa rabbus samawati wal ardi basaira wa inni la adhunnuka ya fir'aunu mathbura, ala wazni maf'ula, aljaza'u min jinsil amal. Nana Aisha ta ce wata rana muna zaune da Annabi sallallahu alaihi wasallama a gida, sai Yahudawa suka shigo. To su Yahudawa sukan yi amfani da kalma mai harshen damo, mai kyakkyawan ma'ana ta wani ɓangaren kuma tana da mummunan ma'ana, sai su gaya wa Annabi ita ba kyakkyawan ma'ana suke nufi ba, mummunan ma'ana suke nufi. Yanzu kaga kamar kalmar ra'ina, kalmar ra'ina a Larabci tana nufin ɗan saurare ne, kuma tana nufin dolowawa. To su Yahudawa in suna so su zagi Annabi sai su shigo majalisar Annabi, in Annabi yana karantar da sahabbai, su sahabbai sai su rinka amfani da kalmar ra'ina, muna da tambaya, ɗan saurara mana. To su kuma Yahudawa in suka ɗaga hannu sai su ce ra'ina, su kuma suna nufin zagi. In suka faɗe ta sai su kauce su kalli juna sai su fashe da dariya. Shi da Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la taqulu ra'ina, daga yanzu an soke kalmar ra'ina a majalisa Annabi, a daina amfani da ita. To haka nan kalmar assalamu da assamu. Assalamu tana nufin gaisuwa, amincin Allah ya tabbata gare ka, shine assalamu alaik. Amma assamu alaik, Allah ya kashe ka mu huta. To Yahudawa in suka zo za su gaishe da Annabi, sun ji sahabbai suna assalamu, sai su fake sai su yi assamu alaik. Ba kowa ne zai iya bambance tsakanin assalamu da assamu ba sai wanda ya kasa kunne. Aisha ta ce wata rana muna zaune da Annabi sai ga Yahudawa sun zo, sai suka ce da shi assamu alaik a madadin assalamu alaik, Allah ya kashe ka mu huta. Ku ga dai bakar magana suka gaya wa Annabi, mummuna addu'a suka yi masa. Aisha da ta fusata sai ta ce wa alaikumus samu wal la'ana, ku Allah zai kashe a huta tsinannu. Sai Annabi ya ce da Aisha me zafi haka? Ta ce baka ji me suka ce ba? Ya ce na kwaji, ni kuma baki ji me nace musu ba? Ni kuma na ce wa alaikum, kuma hakan gare ku. Ya ce to ko faɗa ake yi Aisha a yi adalci, daidai ruwa daidai ƙurji. To da haka wannan shine adalcin Qur'ani, shine abin da Qur'ani yake koyarwa. Idan an zage ka kai zagi irin wanda aka yi maka in ba za ka haƙura ba. In an gaya maka baƙar magana ka faɗa irin wacce aka gaya maka ba tare da ka wuce gona da iri ba. Mutum ya zage ka kai kuma ka zagi har iyayensa da kakanninsa, ka wuce makaɗi da rawa, ka yi zalunci. A lahira sai Allah ya muku hisabi, ya cire maka iya haƙƙinka ya cika masa nasa, sai ka yi ceciko ya biyo gyattai. Shi yasa na ga wani kuturu ya bani mamaki, na kuma yi mamakin fasaharsa. Shi kuturu ne amma ba gadar kuturta ya ba, dama likitoci sun ce cutar kuturta ba a gadarta, ba ta daga cikin cututtuka da ake gado. Kar ka ɗauka dan wane kuturu ne babansa ma kuturu ne, a'a, cuta ce daban, tana iya kama ɗa bata kama uba ba, tana iya kama uba bata kama ɗa ba. To shi kuturin yana bara a kasuwa, in aka ce ɗan kuturu sai ya ce a'a ni ne kuturu, babana ba kuturu ba ne. Wata rana Sayyidina Bilalu da Sayyidina Abu Zar al-Ghifari suka samu saɓani. Abu Zar al-Ghifari ya kalli Bilal ya ce yabna sauda, ya ɗan baƙan mace. Manzo Allah ya kalle shi ya ce a ayyartahu bi ummihi, zagin ya wuce kansa ya faɗa uwarsa. Da ka ce da shi ɗan baƙi mana ko baƙi, amma na mai ɗan baƙa, ita uwar mai taimaka. Kaga ka wuce kwakaɗi da rawa, kayi zalunci, kayi ta'addanci. Wala ta'tadu inna Allah la yuhibbul mu'tadina. Za mu tsaya nan saboda lokaci. Idan Allah ya kai mu gobe sai mu dora daga inda muka tsaya. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Inda muka yi kuskure Allah ya kai mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.